Kuma ba kwangila zai yi ingantacciya ba, to ya haƙura da kwangilar jihar Kano. Wannan yan lokaci ne da ya zo wanda sai mun tabbatar an yi abu ingantacce. Kuma kullum ina faɗa, mai girma gwamna mutum ne wanda yake da experience akan wannan harka ta aikace-aikace. Barakatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Ibrahim Namadi Dala.
Shin yaya aka samu wannan ofis naka?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da kuma da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya ba mu wannan dama wadda ƙarƙashin jagorancin zakwakurin gwamna, Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah cikin ikonsa ya zaɓo mu domin in taya shi aiki a matsayin kwamishina mai lura da ayyukan gwamnati da tantance su da ƙididdiga da duba ingancinsu. Haƙiƙanin gaskiya, ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da mai girma gwamna ya bani domin nima in ba da irin tawa gudunmawar domin gina sabuwar jihar Kano da kuma ciyar da jihar Kano da al'ummar jihar Kano gaba. A haƙiƙanin gaskiya, bayan zuwan wannan gwamnati, mun samu kanmu a wannan ofis ɗin, mun ga wannan ofis ɗin kusan sabo ne, domin a waccan gwamnati da ta shuɗe babu wannan hukuma, Ministry for Project Monitoring and Evaluation. Illa iyaka akwai public procurement, wanda mun zo shi ma mun samu duka ayyukan da ake yi ba a bin ƙa'idojin yadda ayyukan yake, kuma ba ayyukan ake so a yi ba. Amma alhamdulillahi, a zuwan wannan gwamnati, mai girma gwamna ya maida wannan wuri ministry, wadda a yanzu haka mun kawo canje-canje kala-kala da dabarori na zamani wurin bibiyar ayyuka, mu ga ingancinsu, mu tabbatar kuma an yi masu inganci waɗanda al'ummar jihar Kano za su amfana. Ayyukan ma wanda gwamnatin za ta ƙirƙira ta fara su fresh, yanzu ne ake shirye-shiryen yi, domin budget ɗin da muka zo muka tarar ba budget ɗin da ita wannan gwamnati mai albarka ta mai kishin al'umma ba ce ta samu. Amma alhamdulillahi, mai girma gwamna da sahalewarsa ya ba da ayyuka da dama wanda an gama su a jihar Kano, wanda kai shaida ne, ko da ba masu girma ba ne ba, an yi su cikin inganci da kyau. Kuma muna ci gaba da bibiyar wasu ayyukan da ake yanzu, wanda muke so da yardar Allah a cikin kwana 100n nan al'umma za su gan su kuma za su tabbatar da su. Kuma duk wanda ka ga mai girma gwamna ya sahale an ba shi aiki, to mun tabbatar wannan ɗan kwangila ya cika duk ƙa'idoji da ya kamata ya cike a matsayinsa na ɗan kwangila, domin wannan gwamnati ta ƙa'ida ce. Sannan mu kuma daidai gwargwado muna bibiya ba dare ba rana mu tabbatar abin da ya alƙawarin zai yi ko kuma abin da aka bashi, tsarin da aka bashi ya yi, mu tabbatar da cewa ya yi sa, sannan mu ba da report akan ingancin abin da ya yi. A yanzu dawowar wannan gwamnati ta mai girma gwamna, da yawa ayyuka waɗanda aka yi watsi da su, waɗanda suke muhimmai, waɗanda ayyuka ne da suka shafi al'umma, kamar wa'annan kilomita 5-5 da kowace faɗin ƙaramar hukuma a ƙaramar hukuma 44 a jihar Kano, an dawo da wannan ayyukan. Yanzu haka local government shida ana nan ana wannan ayyukan, kuma muna bibiyar ayyukan domin mu ga irin yadda ake gabatar da su, kuma ayyuka suna tafiya yadda ya kamata. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai godiya. A titin Wujuju, wanda titi ne mai matuƙar amfani ga al'ummar jihar Kano, yanzu haka maganar nan da nake gaya ma, ana nan aiki ya yi nisa, kuma insha Allahu rabbi nan da 'yan kwanaki kaɗan maganar zuba kwalta ake yi, maganar duk drainages da ruwa zai bi da duk wani culvert da wani duk abin da ka sani wanda zai wuce, an yi testing ɗinsu lafiya ƙalau.
Ruwa yana wucewa lafiya lau, aiki yana tafiya yadda ya kamata. Kuma insha Allah za a ayyuka masu ingancin gaske a jihar Kano. Sai sa muke kira ga duk wani ɗan kwangila da zai zo jihar Kano ya tabbatar da cewa jihar Kano ba jihar Kano ba ce da ta shekara 8 da ta wuce. Jihar Kano ce ingantacciyar jihar Kano. Jihar Kano ce wadda ake so a yi aiki ingantacce. Idan ma kai mana aiki ba nagartacce ba, to wannan kai ka jiyo. Mu abin da muka sani, sai mun tabbatar da an yi mana aiki wanda ya dace, kuma aiki wanda ya inganta, aiki wanda zai karɓa a wurin jama'a da mai girma gwamna gaba ɗaya.
Wani shiri ka yi na nuna cewa lallai musamman 'yan kwangila ka ja musu kunne saboda irin matsalolin da ake samu, musamman irin gwamnatocin da suka wuce, za ga an yi titi, titi ya samu matsala, za ga an yi makaranta ta samu matsala, za ga mafi akasari ayyukan gwamnati ba a bibiyar su. Kai kuma ga ne kwamishina na duba wannan ayyuka da kuma ingancin su.
To, shiri da muka yi, kamar yadda na gaya ma, kai da ganin shirin kasan ba na wasa ba ne. Shiri ne wanda lalle duk wanda ya san ba zuwa yi Kano ko kuma ba kwangila zai yi ingantacciya ba, to ya haƙura da kwangilar jihar Kano. Wannan yan lokaci ne da ya zo wanda sai mun tabbatar an yi abu ingantacce. Kuma kullum ina faɗa, mai girma gwamna mutum ne wanda yake da experience akan wannan harka ta aikace-aikace. Kowa ya san cewa ya yi kwamishinan ayyuka a jihar Kano, ya san daidai, ya san abu da aka yi mai quality. Kuma duk abin da za mu yi, in Allah ya yarda, za mu tabbatar mun yi duk mai yiwuwa, mun tsaya tsayin daka a matsayinmu na wakilan mai girma gwamna, mun tabbatar da cewa an yi ayyuka masu inganci, an yi ayyuka masu nagarta waɗanda al'ummar jihar Kano za su amfana. Ba wanda za mu saurara, ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa, ba ruwanmu da kusanci. Abin da muka sani shine ka yi abu mai kyau. In ka yi mai kyau, in ka gan mu kar ma ka gaishe mu. Abin da muke buƙata shine ka yi mai kyau, al'umma su amfana, mu ce madalla. Wannan shine kawai a iya abubuwan da muka sani. Kuma insha Allahu rabbi muna da kyakkyawan zaton cewa duk mutanen da za su zo su karɓi ayyuka a jihar Kano mutane ne su ma masu ƙaunar jihar Kano, kuma muna ganin cewa in Allah ya yarda za su yi ayyukan da ba sai mun sa ƙafa wando ɗaya da su ba. Za su yi ayyuka masu inganci saboda tun kafin a ba su aikin sun samu sahalewa cikakkiya ƙwaƙƙwara da tantancewa cewa su nagartattu ne kafin a ba su aikin. Saboda haka in Allah da ina tabbatar ma da yardar Allah za su yi aiki mai kyau, kuma za mu zauna da mu da su mu haɗu mu gina jihar Kano sabuwa insha Allah rabbi.
Daga ƙarshe, wani saƙo gare ka?
To, saƙo gare ni shine a al'ummar jihar Kano, ku ci gaba da yi wa wannan gwamnati mai albarka wadda take ƙaunar al'ummar jihar Kano, take kuma son ci gaban al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ku masa addu'a Allah ya riko da hannunsa tare da mataimakinsa a Comrade Aminu Abdulsalam da mu da muke makarraban wannan gwamnati, domin a dawo da martabar jihar Kano a idon duniya da kuma nagartattu da manyan ayyuka a jihar Kano da yarda Allah.
Mai girma Honorable Commissioner, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, ni ma ina godiya, na gode.